أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau a cikin iyawar Allah muna wunin Alhamis, 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1443, 14 kenan ga watan huɗu, shekara ta 2022. Muna nan Masjidun Rahman wanda ke shiyar Mabera, bayan gidan baƙi na Jami'ar Usman Danfodiyo, wato University Guest Inn. Jiya mun kammala tafsirin Suratul Ahqaf, da ke na yi gaggawa sosai, zaton kila akwai tafiyar da zan yi yau, to Allah bai yi tafiyar ba, shi yasa na son kai ƙarshen sura. Amma da akwai bayanai da dama, musamman kan matsalan aljanu da ya kamata a yi. To mu kuma muka koma ciki za mu tsunduma mu ɗauki dogon lokaci, don haka na ga kamata mu bari sai wata munasaba ta gaba. Za mu fara yau daga farkon Suratu Muhammad insha Allah, sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
ذلك.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. Wannan sura an kira ta Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda farkonta Allah ta'ala ya ce: "Wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammad." Tana cikin wurare huɗu da aka kira sunan manzo Allah, sunan manzo Allah baro baro. Wuri huɗu ne kacal, ba haka ba? Amma iyakar inda aka kira shi kenan? A'a, an kira shi ya ayyuhan nabiyyu, an kira shi ya ayyuhan rasulu, an kira shi ya ayyuhal muddassir, an kira shi ya ayyuhal muzammil. An yi damiri iri iri zuwa gare shi. Sauraka inda za a kirge sunansa inda ya fito ba baro baro ba, ya fi 150 a cikin Alkur'ani. Gama kawo wasan nan. Wurare guda huɗu: Muhammadun Rasulullah, bima nuzzila ala Muhammad, sai wacce kuma? Wa ma Muhammadun illa rasul, sai ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Wurare huɗu ne Allah ya kira shi. Wani wuri Allah ya kira shi ala abdihi, ko ba ka fa'aha ila abdihi, subhanallazi asra bi abdihi. Akwai wurare da yawa da Allah ya kira shi. Don haka wanda ke cewa wai an kira sunan Nabi Isa fiye da sunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai akan haka wai limami ne ya bar musulunci ya koma Kirista, sai mu ce mishi to an kira shaidan fiye da yadda aka kira Annabi Isa, sai ka bar Kiristanci ka koma addinin bautar shaidan.
Sannan a Alƙur'ani ba shi ne alami na matsayi da daraja ba, domin ku kaga duk Allah ya kira su, wana dainahu an ya Ibrahim, ya Musa, wa ya Isa, ya Isa ibn Maryam, to ba ka ba, ya Dawudu, duk an kira su, amma ina ya Muhammad? Su kaga wannan wurare guda huɗu ba kira ne na ana kiran mutum ba, ambato ne, zikiri ne, ambatonsa aka yi. Wannan sura kuma an kira ta Suratul Qital saboda babban maudu'in ta shine jihadi, saboda ta zo ne a farkon rayuwar Madina, bayan da Allah ta'ala ya ta lallashin sahabbai su yi haƙuri da tozarci da wulaƙanci da izgili da wahalar da ake basu, saboda lokaci bai yi na su mai da gami ba. To a wannan sura kuma sai aka fara maganar lokaci ya yi na ayyaki. Don haka za mu ga maganar yaƙi jefi-jefi a cikin sura har zuwa ta. A ciki kuma akwai maganar wuta da aljanna, saboda lokacin da kake so mutum ya ba da ran shi, to sai ka kwaɗaitar da shi me zai samu, sannan sai ka tsoratar da shi idan bai sadaukar da ran shi saboda Allah ba, wace matsala za ta faru. Saboda haka wannan sura maudu'in ta kacokam tana magana ne game da yadda za a ɗaukaka addinin Allah ta hanyar jihadi. Allah ta'ala ce: Bismillahir rahmanir rahim, alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Kuna lura da alaƙar wannan sura da sura da ta gabata. Suratul Ahqaf ta rufe da fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, tana maganar haƙuri. Wannan ta fara da maganar jihadi, an gama haƙuri sai a yi ne kuma sai a yi jihadi. Don haka Allah ta ce: fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min naharin balagh fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Kamar yadda Suratul Fil take da alaƙa da Suratul Quraish: alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Kamar an ce limadha, sai ce lilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf. To alaƙa tsakanin surori ana samu wa'anda ɗabbare suke har akwai masu ganin su kamar sura guda. Allah ta'ala ya buɗe surar da ce: alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Waɗanda suka yi kafirci kuma suka haɗa shi da toshiya daga hanyar Allah, adalla a'malahum, Allah ya batar da ayyukansu, ya lalata ayyukansu, ya wargaza ladarsu. Kenan yin kafirci daban, tallata kafirci daban. Kamar yadda yin saɓo daban, tallata saɓo daban, suna da bambanci mai yawa. Kaga ko wajen jihadi, idan aka zo ga gari, duk wanda ya kama kansa ya shiga masallaci yana ibada, shari'a ta ce kar a taɓa shi. Duk wanda ya shige gidansa ya kulle, shari'a ta ce kar a shi. Baya kafirci ne? Yana kafirci, amma bai yi fito na fito da addini ba. To babu ɗan ta'adda irin wanda ya saba ma Allah kuma ya kira mutane ga su zo su saba ma Allah. To nan su Allah yake nufi, alladhina kafaru wa saddu an sabilillah, wanda suke kafirci kuma suke hana abi hanyar Allah, ma'ana suke takura ma musulunci, suke takura ma musulmi, suke uzura musu, su hana musu bin tafarkin Allah. Ana magana game da kafiran Makka a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake son ibada ma yayi shi da sabai ba a bari. Mutum ya zo ya karɓi addinin musulunci kuma ba a bari. Sai Allah ya ce to masu wannan adalla amalam, Allah ya bata aikinsu. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم، كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. Wayancan Allah ya ɓata dukkan ayyukansu, sawa'un ayyuka ne da suka yi don su yi ma addini makirci, ko ayyuka ne da suka yi da neman yarda Allah, ko da neman yardar gumaka, duk abin da suke Allah ya lalata shi. Waɗannan kuma wallazina amanu wa amilu salihat, wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, wa amanu bima nuzzila ala Muhammad, suka ba da gaskiya ga Ƙur'anin da aka saukar ma Annabi Muhammad, wa huwa alhaqqu min rabbihim, kuma Ƙur'anin nan fa shine gaskiya daga ubangijinsu. Waɗanda suka yi haka, kaffara anhum sayyi'ati, Allah zai goge zunubansu. Kaga shi wannan ya nuna kowa ma na da zunubi.
Amma abin da ake so, kai abin da zai kankare zunubinka. Babu ɗan adam ma'asumi wanda kwata-kwata shi baya laifi. Annabawa ba su laifi na ganganci, amma duk da ka an sa su istighfari, kamar yadda can za mu gani a cikin wannan sura, wastaghfir li dhanbik. Annabi ma an ce masa ka nemi gafarar zunubinka, wanda ya nuna wato babu wanda a perfect 100% ya zan abin da ake so ɗaya yake yi. Ko da ko malamai sun saɓani game da bambancin zunubin annabawa da waɗanda ba annabawa ba, kamar yadda masu hikima ke cewa hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin. Wataƙila mu muna yin zunubi na abin da aka hana mu ne, su kuma suna yin abin da ba shi ne ya cancanta ba, waninsa ya fi shi. Da ina ma da ba haka kai ba. Afallahu anka lima azinta lahu laula kitabun min Allah sabaq lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Kenan dan adam duka yana laifi, amma imani na karkare maka laifi, aikin ƙwarai na karkare maka laifi, gaskata alkur'ani da riko da shi kam yana karkare maka laifi saboda ramar Allah. Tunda Allah ya san cewa bai yin perfect, clean, infallible, waɗanda ba su taɓa laifi ko wani iri ba. Allah yadda muna laifi, amma ƙarfin imaninmu da ƙarfin ayyukanmu na ƙwarai da neman gafarar Ubangiji da gaskata alƙur'ani suna zama garkuwa gare mu daga haɗuwa da illar wannan zunubi. Allah ce wa aslaha balahum, kuma Allah zai gyara al'amarinsu, zai gyara addininsu, zai gyara duniyarsu, zai gyara zukatansu, zai gyara rayuwarsu, zai gyara ayyukansu, zai gyara tattalin arzikinsu. Duk alheri na duniya yana tattare da wannan. Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad. Ƙarshe Allah ce wa aslaha balahum. Duk wanda suka riƙe imani, suka riƙe ayyuka nagari, suka gaskata alƙur'ani, Allah zai gyara al'amarinsu. Zaka duk inda kaga al'amari ya lalace, gyaransa shine a koma ga Allah. Gyaransa shine a riƙe imani da ayyuka nagari. Allah ya ce zalika bi anna alladhina kafaru taba'u al-batil. Abin da yasa aka yi wannan hukunci, wayance aka rosa aikin su, waɗanda aka gyara aikin su, zalika bi anna alladhina kafaru taba'u al-batil, saboda kafirai sun bi barna ne dama. Wa anna alladhina amanu taba'u al-haqqa min rabbihim, su ko mumminai sun bi gaskiyar da ta zo daga ubangijinsu, ita ce wannan alqur'ani. Kazalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahum, kamar haka ne Allah ke buga mutane misalansu da mai musu bayani wanda za su ganewa. Liyalika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina, wanda duk zai hau hanya ƙwarai ya hauta a bisa hujja, wanda zai lalace ya bi muguwar hanya kuma zan ya bi ta bisa yana sane ba tare da an yaudare shi ba. Fa idza laqitum alladhina kafaru.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم.
Na'am.
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
To tsaya nan mu shiga ciki. Fa idza laqitum alladhina kafaru, Allah ya ce to daga yau in kuka haɗu da waɗanda suka yi kafirci a wurin yaƙi, wurin jihadi, fa darbar riqabi, ku sari wuyansu. Kaga a ina Allah yake magana? A wurin yaƙi. To wanda baya da fiqihun alqur'ani, baya da tafsiri, sai ce fa idza laqitum alladhina kafaru fa darbar riqabi, duk inda kuka kafirai ku sare wuyansu. Don haka inda duk ka isko coci jefa bam duk a mutu, ko kuma inda duk ka isko ana barna, ana caca, ana shan giya, ana karta, to jefa musu bam duk su mutu. Daga nan har aka kai to ko masallaci kai isko su, tunda sun yarda da ɗagutu, duk ka jefa bam duk su halaka.
Wannan ita ce wato alfahmu sathi li kitabillah, gurguwar fahimta ga Alƙur'ani, rashin sanin zurfin Alƙur'ani da sanin ma'anarsa. Yanzu kafin mu fara sura nan, mun faɗa muku inda ta sauka ba? Me yasa ba ta sauka a Makka ba? Ta sauka ne a lokacin da ana yaƙi. Saboda ka ana ba da umarni ne ga sojojin da za su je fagen daga, ba gare ka kai su biliyan ba, bale ka zo ka halartar da jinin mutane ka ce duk ai ta kashe su. Saboda haka ba kowane kafiri ne ake kashewa a samu lada ba. Kafirin da ya ɗauko makami zai yaƙi addini, aka ja daga, to wannan kafirin shine za ka kashe ka tafi aljanna, ya kashe ka kuma ka tafi aljanna. Amma idan ana zaune lafiya da waɗanda ba musulmi ba, akwai yarjejeniya ta cewa ana zaman tare, kamar yadda manzo Allah yarjejeniya da Yahud. Duk kafircin duniya gara shi da Yahudanci, saboda babu wanda ya ƙi Allah kamar ba Yahudi, babu wanda yake muzanta sifofin Allah kamar ba Yahudi, babu wanda ya san gaskiya ya kauce mata kamar ba Yahudi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarjejeniya zaman lafiya da su. To kuma akan haka yake cewa duk wanda ya kashe kafiri wanda muke da amana da shi ba zai ji kamshin aljanna ba. Abdullahi dan Fodiyo ya yi hujja da wannan a wasu daga cikin littafansa don nuna cewa addinin musulunci yana kare 'yancin rayuwa ta kowa da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Don haka daular ɗan Fodiyo an gina ta akan me? Akan duk rai yana da daraja. In ka ga an yi yaƙi, to dalili a akwai. Allah ce fadarbar riqabi, ku sari wuyansu, hatta idza athkhantumuhum, har sai in kun kai su ƙasa, hatta idza askhantumuhum, har sai in kun karye lagonsu, hatta idza askhantumuhum, har sai kun tsorata su, ya kai mai yanzu addini suke tsoro, hatta idza askhantumuhum, har sai kun sa sun ba da baya, fashuddul wathaqa, to a wannan lokaci ku yi ta kama kuna ɗaurewa, kuna sa igiya kuna tankewa su zama fursunoni. Fa imma mannan ba'du, daga baya in kun so ku yi musu manni, ku yi musu gori, a ce to wani kai ka san lokacin da muna Makka lafiya lau kuke zaune da kai, saboda haka yanzu tsautsayi ya cin ma, amma ka kuru ba a kashe ka ba. Sai ce tuba nake yi. A ce to a kwance shi, tashi tafi gida, an sallame ka. Shine mannan. Wa in ma fida'an, ko kuma ce a'a, kai mai kuɗi ne, ka aika Makka a kawo mana raƙuma 250 mu sake ka. Fansa kenan ko? To wanda ya riga ya zama bawa yana ya fansa kansa, ko kuma mu riƙe shi ya zama bawa ɗin. Nan zaɓi ne Allah ta'ala ya bayar. To amma ba wanda a dole, shugaba yakan diba mi an maslaha. Shi yasa da aka kamo asara Badr, an yi delegate daga Makka, ana roƙon manzo Allah ya saki wasu manya. Ya ce ina, inda dai a ce Mut'im bin Adi yana duniya, in ya roƙe ni alfarma zan bashi. Ina ji wannan ma kan gawawwaki ma, gawawwaki aka ce manzo Allah ya bayar, ya ce ba zai bayar ba. Saboda duk waɗanda aka kashe ɗin su ne manyan da suka wato shige ma musulunci hanci, suka hana a shiga, kuma su suka ƙi shiga. Da haka manzo Allah ya kwashe su ya zuba cikin rijiyar abin nan Badar. Har sun fara ɗoyi, manzo Allah yake kiransu, ya fulan, ya yana kiransu da sunayensu. Inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Alƙawarin da Allah ya mana na ba mu nasara ya cika mana, mun gani. Azabar da Allah muku alƙawari kun cin mata, ta tabbata. Sai da namur ya ce kaifa tukallimu minnatna la hiraka fihim? Manzo Allah kana magana da wanda sun fara rubewa. Sai ce ma anta bi asma'a lima aqulu minhu, baka fi su jin abin da nake faɗi ba. A wata ruwaya Allah ya raya mani su, sun ji abin da nake faɗa. Saboda me? Saboda a ƙara musu baƙin ciki. To ɗaya ruwayar ma mai cewa baka fi su ji ba, akwai wani bincike na ilimin kimiyya mai ban sha'awa da zai ƙara bayyana mana ita, cewa mutum idan ya mutu yakan ɗauki wajen awanni 36 ko abin da ya fi yana jin duk abin da yake gudana a duniya. Don haka ko da an sa shi a freezer, abin da duk yake gudana yana ji. Daga baya Allah zai ɗauke wannan.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan kun ba da bai daga kabari, wa innahu la yasma'u qara'ani alim. Sanda kuke barin kabarin, kai lokacin da ba kuke tsaye ku ne masa addu'a, yana jin tafiyar kafafu. To a wannan lokacin ne kuma za a yi masa tambayoyi. Fa indahu al'ana yus'al, sannan za a yi masa tambayoyi. To kaga da aka kamo fursunonin Badr, manzo Allah ya ware wasu cike kashe su, kamar Nadr ibn al-Haris, manzo Allah kashe shi. Uqba ibn Abi Mu'ayth, manzo Allah kashe shi. Amma kun san yadda yayi da Sumama bin Usal? Mun sha karanta hadisin sa ko a Bukhari mun karanta shi, wanda manzo Allah ya ce a ɗaure shi cikin masallaci, a samu ginshiki daga cikin ginshiƙan masallaci. Kun san lokacin ginshiki kututturun dabino ne, ƙarfi gare shi, an kafa shi sai a ɗaure shi. Manzo Allah ya ce amma ku kyautata musu domin babban mutum ne. Ka ji yadda kafiri ba kuma fursuna, amma addini yana la'akari da matsayinsa, saboda musulunci ba koran mutane ke ba, jawo su yake. Aka kyautata masa, aka yi sallah asuba a cikin masallacin, yana jin ƙira'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kare, manzon Allah ya zo ya same shi, ya ce Sumama, ina labari? Sai ce in taqtul taqtul za dam, wa in tafu tafu an shakir, wa in kunta turidu malam fas'al ma badalak, fas'al tu'ta kama tuhib. Yace in ka kashe ni, ka kashe wanda yana da masu ɗaukar fansa, ka ji barazana. In ka yafe min, ka yafe mai godiya. Mana in ka yafe min, zan ɗauki mataki mai kyau ne kuma ba zan sake yaƙar ka ba. Ya ce in kuma kuɗi kake so, faɗi abin da kake so, akwai su a baka. Manzo Allah ya ce ina son abin da ya fi wannan duka. Ya ce menene? Ya ce an tashhadu an la ilaha illallah. Ya ce amma hazihi fala. Madda wannan kam. Manzo Allah ya ce ai ta kyautata masa, kar a bari ya ji yunwa, kar a bari ya ji kishirwa, kar a wulaƙanta shi, kar a gaya masa mummunan magana. Aka sake wayewar gari, ya ji ƙira'a, ya ji ƙira'ar magriba, ya ji ta isha'i, ya ji ta asuba. Manzo Allah ya ce Sumama, ina labari? Ya ce in taqtul taqtul za dam, wa in ta'fu ta'fu an shakir, wa in kunta turidu malan fas'al ma badalak. Manzo Allah ya ce a ni dai abun nan da nake so kalmar shahada. Ya ce a ba buƙata. Sai da aka yi kwana 3 ana haka, sai manzo Allah ya ce ku sake shi, ku ƙyale shi. Bai ɗauka, bai yarda gaskiya ne an sake shi ba, ya ɗauka wani irin ɗaurin talala ne ake masa. Yana tafiya yana waige har ya kai bayan gari, ya zauna ya huta, ya zauna ya tunani, ce wai yanzu wannan mutum shi muke yaƙa, to ina abin yaƙi gare shi? Kawai sai ya shahada, yanke shawara. Ai kawai sai aka ji shi yana shigo, la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Da wannan manzo Allah ya yaƙi mutane, ba wai da takobi ba. Wanda aka yaƙa da takobin, taurin kansu yasa aka yaƙe su. Don haka Allah ta'ala ce idan an zo yaƙi to ku ta kisa har sai sun ji ba su iyawa, don gobe kar su dawo. Ku iya tuna duk yaƙoƙan da aka yi da farkon nan, manzo Allah ba hari ya kai ba, kawo masa hari ya kai. Saboda haka ana so sahabbai su gwadi jarunta, kuma sun gwadi radiyallahu anhu. Sun yi, sun yi, sun yi, har Allah da kansa ya ce ka ya ma yarda da su, kuma ya ga abin da suka yi. Ya ce lakinin rasulu walladina amanu ma'ahu jahadu. Shi kan manzo da masu imani a tare shi duk sun yi jihadi, bi amwalihim, su yi da kuɗinsu, wa anfusihim, su yi da rayukansu, kuma fi sabilillah. Allah da ya san abin da ke cikin rai yayi amanna, ya faɗa, ya yi ikrari cewa don Allah suka yi. Sai ce ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun. Wa'annan suna da tarin alkhairai, kuma wa'annan su ne masu rabauta. Menene rabon nasu? A'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya musu tanadin aljanna. To wai sai hana su shiga? Yan Shi'a suna da wannan iko? Ba su isa ba. Sabaqat lahum min Allah al-husna, kamar da Allah ce innal ladina sabaqat lahum minna al-husna ulaika anha mubadun. Duk wa'anda muka rigaya muka ba su license na cewa sun yi abin ƙwarai, wa'annan ba za mu kusanta da su ga wuta ba, za mu nisanta da su da gare ta.
La yasma'una hasisaha, ko ɗuriyar ta ba su ji, ko ɗuriyar wuta sahabbai ba za su ji ba, don Allah ya riga ya tabbatar da haka. To kaga nan Allah yana ba kwamandodin yaƙi da dakarun yaƙi umarni, fa darbar riqabi hatta idza athkhantumu, ku yi ta bugun wuyayensu har sai kun kai su ƙasa, fa shuddul wisaqa, ku ɗaɗɗaure su, fa in ma mannan ba'du, daga baya in kuna so ku sake su kyauta, wa in ma fida'an, in kuna so ku fanshe su. Akwai ma wanda aka ce manzo Allah ƙwararre ne, ya iya karatu da rubutu, ya ce to fansar sai karantar da yaran musulmi. Aka tara masa yara, aka buɗa masa class, ya karantar da su, suka yi karatu da rubutu. Aka ce to kama hanyar Makka. Sai ce yanzu kuma bayan an yi haka, bayan na ji daɗin musulunci, ashhadu an la ilaha illallah. Ya ce ai zaman Madina kuma ya cin min, Madina ta fi Makka daɗi, akwai aminci, akwai zaman lafiya, akwai jin daɗi, akwai rayuwa mai kyau mai daɗi tsakanin sahabbai. Allah ce hatta ta zo alharbu auzara, ku yi ta haka har sai an ɗaure, an kwance wato ɗamarar yaƙi, shine ta zo alharbu auzara, ma'ana har sai sadda aka zauna kan teburin sulhu, aka ce to yanzu a dakatar da yaƙi, kamar yadda aka yi Hudaybiya. Kaga shi addinin musulunci yana yaƙi ne a lokacin da akwai buƙatar yaƙi, amma a lokacin da akwai buƙatar zaman lafiya, me addini yake so? Zaman lafiya. Walau yasha'u Allahu lantasara minhu. Allah ya ce wannan yaƙin da ake sa ku ba don Allah bai iya da kansa ba ne. Da Allah ya so da kansa sai ya ɗauki, sai ya wato lantasara minhum, da sai ya samar da galaba a kansu da kansa. Kawai kana shafa sai ga duk kafirai suna faɗuwa suna mutu. Allah bai iya haka? Ko ya turu mala'iku cikin minti 3 su karkashe su. Walakin liyabluwakum, liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Allah yana so ya jarabi sashin ku da sashi, a jarabi musulmi da kafirai, a jarabi kafirai da musulmi. Da haka yaƙi jarabawa ce. Walladhina qutilu fi sabilillah, wanda aka kashe su akan hanyar Allah, falan yudilla a'malahum, Allah ba zai tuzarta aikin su ba. Duk wanda aka kashe bisa tafarkin Allah, Allah ba zai bata aikinsa ba. Wannan alƙawarin Allah ne. Sayahdihim, Allah zai shiryar da su ga hanyar da za ta kai su aljanna. Wa yuslihu balahum, ya gyara ayyukansu, ba zai lalata su ba. Wato yana cikin rahamar Ubangiji cewa in ka riga ka gabatar da alkhairi ya wuce, Allah ba zai tozarta shi ba. Wani lokaci nika yi farin ciki na tuna wasu abubuwa da muka yi tun akwai kuzari na ƙuruciya, sawa'un na da'awa ko na ibada, shekaru 30 baya misali, 25 baya, abinda yanzu ba za mu iya ba. Sai in tuna fa yana nan fa rubuce wurin Allah, kuma labudda za mu isko shi. Yanzu an ce mai ba za mu iya ba. Wata shahada ta da'awa da muke muna matasa yanzu, ko ku da matasa yanzu wasu wata ba ku iyawa, amma akwai masu yin kuma suna nan suna yi, kuma muna yaba musu, kuma muna gode ma Allah kan samun su. Jiya wasu sun fita da'awa daga Kano suka je yankin Sumaila, kuma sun musulantar da mutane da dama jiya cikin azumin nan, 12 ga watan azumi, kuma cikin ikon Allah suka yi hatsarin mota akan hanya kafin su zo Kano, mutum shida daga cikinsu suka mutu, dukkan su malamai ne, har da wani fitaccen ɗan agaji a cikinsu. Allah ya gafarta musu. Mun yi irin wannan kuruwar shekaran jiya da kwamitin Musa Sudani suka je kai tallafin abinci yankin Zuru wurin sababbin musulunta da wannan motar ta Imamu Shafi'i. Shi ba Sheikh Musa Sudani bacci ya kwashe shi. Yana tuƙi. Shi ba irin nawa ba, ni ka san da na yi bacci a tuƙi har da mafarki na yi. Na gaya muku wannan yana shekara 2 kenan yanzu. Amma da na zo da yake Allah ya kawo min sauƙi, kawai sai na bugi ɗan road block na 'yan custom na Tureta, sai na zabura. Suka ga kamar na yi cikin su, na ta gaba na ya fakin, sai Allah ya kiyaye gaba, na ce amin. Sai ne ta su kan sun fahimci bacci ne nake. Inda wancan zamani na Boko Haram, da ganin mota ta yi cikin su za su ɗaga bi, za su ɗauka bom ne aka zo a. To Sheikh Musa shi ma sun samu irin wannan motar, ba ta kwandon ba, amma dai ta wahala da yawa. An jawo ta, an yi jawai, duk tayoyinta sun fashe, gabanta ya lalace, amma ba wanda ya komai a cikinsu, alhamdulillah. Muna fatan Allah zai ba su sabuwar mota ko ya kawo wanda zai gyara musu wannan. Na ce su yi estimate da gyara, jiya ya sanar da ni naira 1,900,000 da kaza, kusan dai ka ce miliyan 2 kuɗin gyaran ta. To kaga da tourist da za a siya kawai sai ta miliyan 5 ko abin ne ba ka kila gyaran ta yafi. In kuma akwai wanda zai ba da sabuwa, Falillahi alhamdu. Babu da wani kwamiti mai ƙarfi yanzu da ke da'awan maguzawa a yankin nan kamar na Malam Musa Sudani, wanda kullum sati ɗaya, sati biyu suna yankin Zuru. Bayan an musuluntar, a gina masallaci, a gina makaranta, a aje masu karantarwa, a sai ma wasu babura daga cikin birnin Zuru suna zuwa suna da aikin kenan dare da rana. Alhamdulillah, muna da masu tallafawa, ba laifi, amma dai aiki ne da ya kamata a shigo cikinsa sosai. Allah ya masu jagora, Allah ya karɓi aikinmu, kuma Allah ba zai tozarta aikin duk wanda ya alkhairi ba, ko da kamance da shi. Ahsahu Allah wa nasu. Allah ya kirge ku kun manta, sawa'un na barna ko na gyara. To daɗin na barna ko kamanta, da duk kai tuba na ƙwarai, sai Allah ya yafe ma duka. Shi kuma na gyaran Allah ba zai taɓa lalata shi ba. Wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum. Allah bai tozarta ayyukan imani da kuke. To don haka Allah ya ce wallazina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum. Waɗanda aka kashe su a tafarkin Allah, Allah ba zai ɓata aikin su ba. Sai hadihim, Allah zai shiryar da su ga godabin aljanna. Wa yuslihu balahum, zai gyara al'amuransu. Wa yudkhiluhum aljanna, zai shigar da su aljanna. Arrafa halan, wanda ya kansasar da ita saboda su. Min al'arf shine turare mai tsananin kamshi. Don haka za mu shiga aljanna ƙanshinta na bugun. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat, ay wal halu annaha qad annahu qad futihat abwaba. Ko da za mu zo kofofin an buɗe, iskan yana tarbo mu, ƙanshin yana tarbo mu, sai cikin aljanna in Allah ya so. Za ka zo? Zan shirya maka liyafa insha Allah. Wannan fassara ta ɗaya kenan. Fassara ta biyu, wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Aljannan nan da ya sanar da su ita to suna duniya, zai shigar da su ita. Nan me ba mu karanta game da aljanna ba? Mun karanta ni'imominta, ruwan daɗin da ke cikinta, ‘ya'yan itace da bishiyoyinta, ‘yan matan da ke ciki, shimfiɗunta, kushin-kushin, gadaje, ababen hawa, har da sautin da ke ɗebe mana kewa cikin aljanna sai da kai magana. Shi ne arrafa ya bayyana muku ita a duniya. To yau an zo za ku je ku shige ta. Udkhulul janna jaza'an bima kuntum ta'malun. Ko kuma tafsiri na uku, wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Allah zai shigar da su aljannar da ya ba su bayani ta kafin su shiga. Idza dakhala ahlul jannati aljanna ihtadaw ila manazilihim fiha kama yahtaduna ila manazilihim fid dunya. Yanzu aka ƙara tafsiri, kowa bai san unguwarsu ba, a unguwarsu bai san gidansa ba. To haka in muka shiga aljanna kowa ya san gidansa, ba gwa masu. Ni saboda sauri ma da train zan isa gidana. Kun san train, irin light train ɗin nan mai wushil kamar walƙiya. Ni da na shiga bakin ƙofa shi zan shiga kawai, sai in maka masa number 7 Firdaus, can kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Za mu samu duk abin da muke so cikin aljanna. Don haka da kaji na ce zan tafi da jirgin ƙasa, na san za a samu, kuma tunda ina so za a bani. Yawwa. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Ya ayyuhal ladhina amanu in tansurullaha yansurkum. Ya ku waɗanda suka yi imani, ana fa maganar jihadi. Don haka in kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Wa yuthabbit aqdamakum, kuma zai tabbatar da dugaduganku. Ba kasancewar ka musulmi ɗaya an falala ba, tabbatuwar ka cikin sa. Shi yasa kullum ake addu'ar ihdinas siratal mustaqim. Tabbatuwa akan addini shine a'ala. To na daga cikin abin da ke kawo mana sabati akan addini shine aljihad, nasru dinillah, taimako addinin Allah. Babu abin da zaka taimaki addinin Allah da shi kamar ya zan ka riƙe shi, ka yi da'awa da shi, ka zamo alami na kira zuwa ga addini, ya zamo da rayuwarka ake koyi a yi addini.
Kuma ina Allah ya ce in tansurullaha yansurkum, in kun taimaki Allah zai taimake ku. Ya za a yi mu taimaki Allah? Shine mu taimaki tafarkinsa, mu taimaki addininsa, mu taimaki manzonsa, mu taimaki alƙur'aninsa. To in mun yi haka, mu kuma za mu samu taimakon Allah. Wa yuthabbita aqdamakum, kuma Allah zai tabbatar da dugadugan ku. Wallazina kafaru fata'sal lahum, wa'anda suka yi kafirci halaka ta tabbata gare su. Wa adalla a'malahum, kuma Allah ya lalata aikinsu. Zalika bi annahum karihu ma anzala Allah, wannan ya faru ne saboda su sun kyamaci abin da Allah ya saukar na alqur'ani. Fa ahbata a'malahum, sai Allah wargaza aikinsu. Muna iya lura wannan sura tana ta magana wargaza aiki, wargaza aiki. Abu ne mai tsananin hatsari ya zan ka tara lada amma ta rushe. To saboda haka mu kiyayi wannan. Yadda kuka san kwamfuta tana da virus wanda zai iya wargaza duk programs ɗin da ke cikinta, to haka littafin ka na lada akwai virus ɗin da zai iya zuwa duk ya ƙone shi, ya nakasa shi, ya halaka shi, ya lalata shi, ya ruɓe. To a kiyaye waɗannan abubuwa. Afalam yasiru fil ardi.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Afalam yasiru fil ardi, shin su ba za su yi tafiya ba a sassa na ƙasa? Fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su duba yaya ƙarshen waɗanda suka gabace su ya kasance. Ina labarin Adawa da Samudawa, ina labarin mutanen Lutu, ina labarin mutanen Shu'aibu, ina labarin mutanen Annabi Musa? Dammar Allah alaihim, duk Allah ya halaka su. Walil kafirina amsaluha, kafirai na da kwatankwacin wannan. Duk lokacin da kafirci ya tsananta, Allah na da hanyar magance shi. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu, wannan yana faruwa ne saboda Allah shine majibincin masu imani. Wa annal kafirina la maula lahum, su ko kafirai ba su da majibinci, ba su da kowa. Shi yasa lokacin da aka gama yaƙin Uhud, Abu Sufyan yana ɓangaren kafirai a wannan lokaci, radiyallahu anhu, ya rinka kira ya Muhammad, ya ji shiru, ya yabna Abi Quhafa, Abubakar Siddiq kenan, ya ta kira mutane daban-daban, aka yi shiru aka ƙyale shi. Sai ce qatalnahum wa rabbil Ka'aba, dubbun kashe su, na rantse da bangijin Ka'aba. Nan ne sai da Umar ya kasa fushi, ya ce kazabta ya adu wallah, ƙarya haka muke Allah, ma qataltumuhu, duk wanda ka kira yana nan da ran shi. Sai ce ulu Hubal, ulu Hubal, Hubal ya ɗaukaka, Hubal ya ɗaukaka. Manzo Allah ya ce ku ansa masa mana. Suka ce me za mu ce? Ya ce qulu Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal. Sai suka riƙa faɗi Allahu a'la wa ajal. Sannan sai Abu Sufyan ya ce lana al-Uzza wala Uzza lakum, mu adda gunki Uzza, ba ku da Uzza. Sai Uzza Allah ya ce ku ce musu Allahu maulana wala maula lakum. Ashe shi ma zai dawo ranar Fathu Makka, sai gashi Allah ya yi mashi rabo da musulunta. Shi babban arzika ne, babu arzika cikin Quraisha irinsa. Ya kuskuri mutuwa lokuta daban-daban, kuma da ya mutu a wannan lokaci da yana jahannama, amma yana da rabo. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
وكأين
وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannat. Hakika Allah yana shigar da wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai gidajen aljanna. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su. Walladhina kafaru yatamatta'una, su ko kafirai a nan duniya suna jin daɗi. Wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am, suna cin abinci irin da dabbobi ke ci, don ci da sha da kutawa da saduwa da iyali, duk wannan dabbobi ma suna yi. Allah ce wan naru maswal lahum, wuta ita ce mashimfiɗin su, ita ce matabbatar su. Wa kayyin min qaryatin, da yawa aka samu alƙarya hiya ashaddu quwwatan min qaryatika, wanda sun fi tsananin ƙarfi fiye da alƙaryar ka ta Makka, allati akhrajatka, wannan alƙaryar da suka fitar da kai, ahlaknahum, mun halaka su, fala nasira lahum, ba su da mai taimakon su. Haka manzo Allah ka ƙyale mutanen Makka da taurin kansu, za su ƙare, za su daina taurin kai. Kuma idan mun so mu damƙe su ba su buwayen mu, domin mun damƙi waɗanda suka fi su ƙarfi. Afaman kana ala bayyinatin.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Afaman kana ala bayyinatin min rabbih, to a haɗa wanda yake yana tafiya bisa hujja daga ubangijinsa, kaman zuyina lahu su amali, da wanda mugun aiki yake kawai shi yake ganin shawarsa, wattaba'u ahwa'ahum, kuma bin su zukatansu suke yi, suna daidai? Wanda yake tafiya hujja sai ta ce alqur'ani da hadisin manzon Allah, hujja sai ta ce siran manzon Allah, hujja sai ta ce aikin sahabbai, hujja sai ta ce tafarkin magabata, ka haɗa shi da wanda kaura da kai yake yi, yana faɗin ai shehi ne shi ya ruwaito mana, wani shi ya mafarki, wani shi ya gani, wani shi ya kyautata, suna ɗai? Wanda yake bisa hujja daga Allah bai ɗaya da wanda yake bisa wato ƙawalwalniya daga shaidan. Don haka kullum mu nemi ina tafarkin Allah yake, ina karanta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take. Masalul janna.
مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Masalul jannati allati wa'ida almuttaqun, misalin gidan aljannar da aka yi alkawari ga masu taƙawa, fiha anharun min ma'in ghairi asin. To a cikin wannan aljannar akwai ƙoramu na ruwa wanda baya lamniya. Ban san me sauran Hausawa ke kiran lamniya ba. Akwai kanawa tare da mu nan? Kun san lamniya ko? Wadda ke hawa kan ruwa in sun canza. To wasu na cewa ba sa tsatsa, amma da ruwa ba sa tsatsa, ƙarfe ke tsatsa ko? Ma'ana dai ba su canzawa. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'am, da kuma ƙoramu na madara wadda ba ta canzawa, ɗanɗanonta ba ya canza. Yanzu ka diba irin cikin azumin nan, a samu madara lafiyayya, ga filebo cikinta, ta ji suga, an sa ta firiji, ta yi sanyi, a kawo ma ita lokacin buɗin baki. To aljanna ƙoramu ne, In kana sa hannunka sai kwalbar ta taso, sai ka balle. Baka buƙatar ofana, da yatsanka za ka yi ɓal sai ta tashi, sai ka kwarara ka yi ta sha. Kana yadda kwalbar iska zai ɗauke ta, ta yi bola aljanna. In kai haka wata wadda za ta zo daban take. Ɗazu ruwa ne mai daɗi ka sha, yanzu laban ne. An jima kaɗan kwalbar zuma za ka sha. Yanzu ba duniya komai son daɗin ka ba a cika kwalbarta ka kafa kai kai ta sha, ko kana iya? To ta aljanna yadda ka san kana shan Mirinda haka za ka shanta. Ka kafa kai ka sha, ka sha, ka sha, ka sha, ka sha. Kuma ka san diro, diro fa, kana ɗaukar diro don ƙarfin ka ya kai lokacin ka kafa ka sha, sai ka zuƙe shi ka yi suwa. Kuma cikin ka bai girma bale a ce ka je ka yi fitsari, ba a fitsari aljanna, ba najasa. Wannan bai hana ka yi haka ka yayo 'ya'yan inabi ka jefa cikin bakinka. In ka yi haka kuma sai ka ɓantalo rumani, rumani wanda baya da ɗaci, zaƙi ne kawai da daɗi, sai ka sa kuma a baka ka yi ta ci. In ka ɗauka kuma ka sake ɗauko ta kwalba ta ruwan juice wanda an ɗan haɗa shi da lemu-lemu haka, ya gwadda-gwadda da abarba-abarba, zaƙinsa dai gashi nan sai aljanna. Yawwa, ga ƙanshi yana tashi. Kana mizajuha kafura. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin, da ƙoramu na giya mai daɗi ga masu sha. Ba irin giyar duniya ba. Giyar duniya fa taurin kai, wato sabo ne kawai ga masu shanta, amma ɗaci ne da ita, ba ta daɗi. Ga ɗoyi. Shi yasa in mutum ya sha ta ya zo sai ka yi haka, sai ka liƙe hanci. Ita waccan in mutum ya sha ta kusanci da shi kake so, saboda ƙanshin da ke fita daga bakinsa. Wa anharun min asalin musaffa, da kuma ƙoramu na tatacciyar zuma. Da haka ba irin wannan zuma ce kutub kutub ba, waccan ruwa ruwa ce kamar yadda na kwatanta maka, yadda ka san Five Alive, amma kuma zuma ce. Zaƙin bai zarce ba, bai kuma kasa ba, kaurin bai yi kutub kutub ba, sannan bata zama siririya ba. Kana sha daɗin yana ƙaruwa, ƙanshi yana tashi. Walahum fiha min kulli thamarat, kowane irin 'ya'yan itace akwai. Kuma qutufuha, Allah ya ce daniya, kusa kusa suke, baka buƙatar kai tsalle, baka buƙatar ka tuma. Ban taɓa fahimtar qutufuha daniya ba sai da na je NIPSS Jos. Ƙofar gidana a kwance kwance, ka shimfiɗa tabarma ka kwanta ƙofar gidana, wallahi za ka ɗibi 'ya'yan mangoro. Idan akwai wanda an NIPSS suna jina yanzu, PC3 na zauna, kowa san itacen mangoro da ƙofar gidana sun kai guda 50 ga sunan. Sannan sun yi 'ya'ya ƙasa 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 ƙasa, manya manya, ta yadda ƙaramin yaro zai iya kama. Kamar yadda ce maka dai, a kwance kan tabarma kana iya kama. Sannan na fahimci abin da Allah ke nufi da kutufuha daniya. Don duk zaman da na yi ƙauye ina zuwa lambu, ban taɓa ganin mangoro wanda ya ƙasa ƙasa haka nan ba. To 'ya'yan itacen aljanna ba wai sai ka tuma ba, daniya, kusa kusa suke, bantala kawai kake. Allah ya ce wa maghfiratun min rabbihim, suna da duk 'ya'yan itace, duk abin marmari da suke so aljanna, kuma suna da gafara daga ubangijinsu. Ba abin da ya kai wannan daɗi. Saboda ko a aljanna inda za ka riƙa tuna wasu wani abin da ya fara a duniya, za ka iya samun damuwa. To sai za Allah ta'ala ya kawar da damuwar. Wata damuwar ma ɗanka ne ya goma maka ita, wani baƙin cikin mijinki ne ya goma maki shi. To inda babu gafara ta Ubangiji da yaye damuwa, to wata damuwa ma ta duniya sai ta kawo maka tasgaro, ta ɓata maka rayuwa. Wataƙila ma wani abokinka ne, ka yi shekara 7 kana neman mata, har an sa rana, an kai kaya, an yi komi. Ranar bisa tsotsayi sai kuka haɗu a hanya, sai ka ce mashi wurin fira za ka je, sai ya raka ka, kawai sai ta laƙe mashi. Shi kuma da yake ba halastacce ɗiyautacce ba, ya kwashe abarsa ya gaba. Don Allah irin wannan a lahira in ana tuna wannan akwai jin daɗi. To sai zan makaucinka ne, amma Allah ya cire wannan. Wa naza'na ma fi sudurin min ghil, duk wata damuwa Allah ya cire. To aljanna babban daɗin ta babu damuwa. To ko a duniya in ka sa rayuwarka damuwa, Kai kullum ka tuna an yi kaza, wani ya ɓata marai, wani na ce na zagi na, wance ta yi kaza, babu sadda zaka ji daɗin rayuwar duniya. Ina ji akwai ta gaba a duniya makaranta da na kawo mai kama da wannan. In kana son jin daɗin duniya, manta abin da mutane suke maka. Babu wanda ya ji daɗin duniya kamar wanda yake fita batun abin da mutane suke masa. In ka yi ma mutane alheri, manta. In sun baka sharri, manta, sai ka zauna lafiya. Amma kullum kana tunanin wane fa nan ne masa kaza, ni ne masa hanya ya samu kaza, ni na bashi kaza, ni na kai shi kaza, to la babu sada zaka ji daɗin rayuwa, saboda mutane butulci gare su. Kana insanu kafura, innal insana la kafurun, kuma lace mubinun, dan adam butulu ne karara. To haka in kana tuna sharrin da mutane ke maka, don ba daina za su yi ba, gobe ma za a goma maka wanda ya fi wannan. Kamar yadda wani yake cewa: wa kam allamtuhu ilmal qawafi falamma qala qafiyatan hajani u'allimuhu rimayata kulla yawmin falamma ishtadda sa'iluhu rabani. Wa kam allamtuhu ilmal qawafi falamma ishtadda qafiyatan ramani. Yace ni ke koya masa harbi kullum, nake fitar shi da koya masa ga yadda ake radda ya kware ni ya fara harbi. Yace na zo kuma ina koya masa yadda ake tsara waƙa, da ya gwane waƙarsa ta farko bakan da me yasa zagi na yaya cikinta. Wannan ɗabi'ar da adam kenan, kafurun mubin. Allah ya ce kaman huwa khalidun fid dar, ka haɗa wanda a ciki irin wannan gidan aljanna da wanda yana can gidan tabbata a wuta. Wasu an hamiman, waɗanda ana ta ana shayar da su ruwan zafi, ruwan ɗumi. Faqatta ma'ahum, ya yayyanka abin da hanzayensu, hanji. Ka haɗa wanda yake cikin nemar aljanna da wanda yake cikin azabar wuta? Ba a ɗai. Wa minhum man yastami'u ilayk.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا.
أولئك.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
فهل ينظرون.
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Wa minhum man yastami'u ilayk, cikin mutane akwai wanda zai zo ya saurare ka kai mai wa'azi ko kuma kai manzon Allah. Hatta idza kharaju min indika, sai sun fita daga wurin wa'azin, qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa, sai su riƙa tambayin ba su ilimi, wai dazu menene ya faɗa? Ma'ana akwai mai zuwa wa'azi amma hankalinsa ba wurin wa'azi yake ba, ba mai da hankali. Ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim, wayannan su ne munafikan da Allah ya toshe zukatansu, wattaba'u ahwa'ahum, kuma suka bi sun rayukansu. Haka in ka zo wa'azi, abin da ake so ya zamo hankalinka gaba ɗaya yana wurin wa'azi. In ka zo masallacin juma'a ka zauna ana huɗu ba, hankalinka gaba ɗaya yana wurin abin da ake faɗa, ba kana can kana ta calculation na al'amuran ka na kasuwanci da sauransu ba. Walladhina tadaw, Allah ya ce waɗanda suka shirya, zadahum huda, Allah zai ta ƙara masu shirya, shine ilimi mai amfani, wa atahum taqwahum, kuma ya ba su taqawarsu, shine aiki na gari. Don haka idan ka ɗauki hanyar shari'a, sai Allah ya baka al'ilmu nafi wal amal as-salih. Sai Allah ya ce fa hal yanzuruna illa sa'a, shin mushrikai wani abu suke dako, wani abu suke jira banda alkiyama? An ta'tiyahum, ta zo masu, baghtatan, za ta zo musu ne fa kwatsam, babu shiri za ta zo. An ce wani ya ɗaga fartanya zai yi faskare, amma ba zai sauke hannunsa ba, za ya tashi kiyama. Wani ya buɗe bakinsa zai yi magana yana ciniki, amma ba zai rufe bakin ba, za a tashi kiyama. Saboda haka kwatsam alkiyama za ta zo, shine baktatan. Allah ce faqad jaa ashratuha, to ai da ba alamomin ta so riga sun zo, domin alama ta farko ta tashin kiyama shine bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne annabin ƙarshen zamani.
Inda Allah ce zai aiko annabi ɗaya, biyu, uku, hudu, 100, 1000, 10,000, 100,000 da 20,000 da 4,000, aka yi ta har aka zo ga na ƙarshe, ai duniya ta zo ƙarshe. Sannan cikawarsa ita ce babbar alama ta tun a rayuwarsa wata alama ta bayyana, ita ce inshiqaqul qamar, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Annabi sallallahu ya faɗi wasu alamomi da yawa, wasu suna nan sun bayyana, suna nan suna ta bayyana, suna ƙara nuna alkiyama ta yau kusa. Annabi ya ce kuɗi za su yi yawa. Da ana lissafin ana dubu iyakar kuɗi, aka kai ma ana lissafin miliyan, aka kai ma ana lissafin biliyan, yanzu an kai masu triliyon, ko ba haka ba? Triliyon ɗin ma har na ƙasashen waje. Kuɗi su yawa, duk da yake suna hannun ɗaiɗaikun mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fitinu za su yawaita, za a yi ta kisa har ta yadda a kashe mutum bai san me yasa a kashe shi ba, wanda ya kisa ma bai san don bai ya kashe shi ba. Manzo Allah ya ce riba za ta yawaita, zina za ta zamo ado, giya za a canza mata suna a yi tashanta, kaɗe-kaɗe, babu lokacin da kaɗe-kaɗe suka watsu kamar yanzu. Domin ko a masallacin nan da waya mu gama karatun nan baka ji waya wani ta yi kiɗi ba. Muryoyi ne da Allah yana kyamar su, amma ga sunan duk cikin aljihunmu. To yana cikin alamomin alkiyama. Manzo Allah ya ce kuma jahilci zai watsu, ilimi ya karanta. Ka yi magana ga ta ilimi baro-baro, amma ka zo a Facebook ai maka ca, mutum 1000 su zage ka. Saboda me? Saboda jahilci. Manzo Allah ya ce amana za ta karanta, yaudara za ta yi yawa, ha'inci, tozarta amana, satar dukiyar al'umma. Ya ce kuma za a riƙa shaidar ƙarya. Ya ce za a ƙawata masallaci ana kuri da su. A Najeriya ba mu sanin wannan don ba mu magadi ba wai ƙawata masallaci, tsaftar masallaci ma aiki ne a gare mu. Yanzu ba don an samu wannan kamfanin na G&G ba, kuna dai gani gwargwado da masallacin nan ke tsafta kullum ko ma'aikata ne kuna ganin su da uniform din suna nan waje. GG wani menene global kamfani ne, saboda Allah suka zo suna wannan aiki kullum. Za su share, su tsaftace, su yi mopping, su sa kamshi iri-iri. In ka zo nan kafin mutane su cika sai ka ji kamar kana masallacin Madina. To mu ko tsaftar ba mu gama yi mabale ado, amma ƙasashen Larabawa yanzu gogayya ake, 3 star mosque gare su, an kai ga 5 star, an kai ga 7 star mosque. Yadda ake wato tsera a wajen hotel hotel, wannan ya gina hotel iri kaza, wannan ya gina wanda, haka ake na masallaci. 7 star masjid ake yi a Kuwait, a Qatar, a Dubai, a Sharika da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma mata za su bayyana su riƙa yawo tsirara, ga sunan muna gani, alkasiyatul ariyat. Manzo Allah ce ƙarya za ta yawaita, ya ce za a yanke zumunta, ga hanyoyin sadarwa ma ba a sada zumunci. Sannan ya ce abubuwa da za su canza, ma'aunai na mutane za su canza, yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yutamanu fiha ar-ruwaybida. Maƙaryaci a ɗauke shi mai gaskiya, mai gaskiya a ɗauke shi maƙaryaci, wulaƙantacce wanda ba kowa ba ya zamo shi a kowa saboda social media. To akwai alamomi wayanda ba su riga suka bayyana ba, akwai kuma manya wayanda da sun bayyana to shikenan alkiyama za ta tsaya. Allah ce fa anna lahum idza ja'atuhum, ya za su yi idan alkiyama ta zo masu? Idza ja'atuhum dhikrahum, ya za a yi idan wato ya za a yi wa'azin su ya zo masu? Idza ja'atuhum fa anna lahum dhikrahum, ya za a yi su samu faɗaka? Idza ja'atuhum, idan alkiyama ta riga ta zo masu. To dai kamata mu kwana kamar yadda muka faɗi da zu, muna jajanta malumar musulmi bisa rashin yan uwa masu da'awa guda shida da muka yi jiya a Kano. Muna roƙon Allah ɗauke sake musu gafara, Allah ya kyauta makwancin su, Allah ya karɓi jihadin su, Allah ya sa su zamo shahidai, Allah ya sa su cikin wato ceton wannan azumi da suka mutu suna yi, da kuma wannan wata mai albarka da suka mutu a cikinsa. Idan ta mutu zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu da rahamarsa da manzon sa ranar alkiyama, Allah ya kawo mana aminci da zaman lafiya a ƙasar mu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.